Yanzu halin da ake ciki, an cicciro wasu gawawwaki an fitar da su, wasu kuma da suka ji ciwo an kai su asibiti, yayin da gwamnatin jihar Plateau ta ce a zo a rusa makarantar. An turo katafilu ana ta rusa makarantar, kuma ana fatan kila ko za a gano gawawwaki ko kuma za a ciro wasu da rai, ba a sani ba, saboda wai an yi gini bisa ka'ida ba, ginin bayi da ƙarfi, da shi ne ya janyo wannan al'amari.
Ko akwai adadin kawo yanzu an san adadin ɗalibai da ke wannan makaranta kafin rubtawar bene?
Na nemi jin ta shugaban makarantar, ba an neme shi ba a gan shi ba, domin nemi kuma 'yan ba da agaji na Red Cross sun ce suna nan suna kaɗa alƙalima ɗaliban makarantar da waɗanda suka rasu da kuma waɗanda suka ji ciwo, daga bayan sun samu za su damu.
Kawo yanzu kamar adadin mutane nawa aka ce sun mutu?
Wasu suna ganin suna cewa kila zai kai mutum 20, kuma suna zai iya fin haka, to shi yasa muke kira mu ji alƙaliman tukuna.
Har yanzu dai Tasiu, kace gwamnati ta ce a rusa, ina batun aikin ceto da ke gudana wannan wuri?
Suna nan walla, 'yan agaji na ƙungiyoyin addinai da 'yan Red Cross suna nan suna ta iya ƙoƙarin su wajen tona wuraren makarantar ko za su gano wasu gawawwaki ko kuma waɗanda suka ji raunuka. Madalla, na gode Ahmad.